Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 34.
Ranar nan Hasina wadda take yi mana wanke-wanke da shara, ta ce tana ta faɗa wa Rahima ta taimaka ta faɗa wa yayi tunin kuɗin albashinta. Ya ce zai bata da wuri saboda aikin da za a yi wa ‘yarta a hannu. Amma har lokacin bai ce komai ba, da alama ya manta. Ta ce ita fa tana zaton kamar bata faɗa mishi ba, da haka ta sake mata maganar. Sai ta wuta da faɗan wai ta takura wa mijinta. Sai kawai na ce mata zan faɗa mishi da kaina. Sam ko sun kawo ƙorafi akan wani halin rashin kirki da suka musu, bana biye musu mu ci naman su. Yadda bana so a yi gulmata, ni ma bana yin ta wasu. A bakin ƙofar falon muka tsaya na karɓi ledojin hannun Balarabe saboda nan ne iyakarsa a gidan. Na tura kai na shiga falo. Ƙarfe 4 na rana ta gota da kaɗan. Allah Allah nake in dangana da ɗakina in cire yunifom ɗin jikina, in watsa ruwa ko na ji sanyi a jikina, saboda wani azababban zafi da ake zubawa yau. Zaune a falo yaye ne da Rahima sun yi jugum-jugum. Siya wata Hajara cousin ɗin Amira da take yawan zuwa gidan. Na yi sallama suka amsa min cikin sanyin jiki. Sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, na ce musu lafiya kuwa? Hajara ce kawai ta iya amsa min, ta ce Amira ce ta faɗa a ban ɗaki ɗazu. Ana tunanin kamar ta samu miscarriage. Sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi, na ce subhanallahi, ya jikin nata? Sun tafi asibiti ne? Ta ce a'a, ai family doctor ɗin mu ta zo. Yanzu haka tana ciki tana duba ta. A raina na ji abin bambara kwai. Na yi tunanin idan aka samu akasi irin haka, asibiti ake garzayawa. Amma sai na kame bakina ne shiru, na shiga ɗaki na canja kayan jikina, na komo falo na bi layin jiran fitowar likita. Ban yi minti 10 da zama ba sai ga likitar ta fito. Duk muka tashi tsaye. A shekarance za a iya cewa za ta yi shekaru 40 da wani abu. Ta kalli yadda muka yi cirko-cirko cikin jimami. Ta ce sai dai haƙuri, amma cikin ya zube saboda tsaba buguwar da ta yi. Hajara ta sallalami da salati cikin kuka. Shi ko ya yi shiru kawai yana kallon likitar. Sai dai daga gani yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi ja, ka san cewa zancen ya shige shi sosai. Ban san a wani shafi nake ba, na baƙin ciki, jimami ko tausayi. Rahima ta kama ƙugu ta fara karkaɗa jiki cikin tsiwa. Allah sarkin baiwa, ta inda kuma aka bullo kenan? Ku dai kuka sani, nan gaba ma zuwa za a ce ta haihu an sace mata ɗan. Cikin nuna alamun gajiya ya ce Rahima, amma bai ƙarasa faɗa ba, kamar wadda magana ta kakarewa. Da mai hankali ce ko kuma da masifa bata rufe mata idanu ba, da ta fahimci wani ɗin da yake tattare da muryar shi. Maimakon ta yi shiru sai ta ci gaba. Ai wallahi kai ma ɓacewar basira ce ta same ka. Wanda aka tabbatar maka da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba, ita ce za ta zo rana ɗaya ta ce wai tana da ciki? Yau cikin abin banza ne ko kuma a ruwa ake shan shi? Aikin banza. A rasa ƙaryar da za a yi sai ta ciki. Ai wallahi dama jiran ranar da za ta haife cikin muke yi, mu ga uban da za a kawo a ce an haifa. Sai kuma aka ƙare da ɓari. An kira likitan bogi ana mana kukan ƙarya saboda an maida Musa karkaru. To mun san komai wallahi, kuma idanuwanmu ba a rufe suke ba. Ai kuwa sai Hajara ta shaƙa. Nan da nan ta manta da kuka da salatin da take yi. Ta ce su waye kike cewa masu yin cikin ƙarya? Ta ce ba ga kunan ba, maƙaryatan banza da na wofi? Hajara kuwa ta ce, ke ana zancen ciki ma har kiya iya sa baki? Ke da ko watan wata baki taɓa yi ba? Idan fitsari banza ne kaza ma ta yi magani mana. Wai, ai sai Rahima ta hau ihu. Tana yi har tana haɗa da buga ƙafa a ƙasa. Ai wallahi na gode wa Allah tunda abin bai taɓa kai ni ga yin ƙaryar ciki ba. Kuma lafiya ta lau, ina kuma da amfani ba ci nake ina kasayarwa ba. Hajara ta ce, to idan abin haka ne me yasa ke baki taɓa yin cikin ba? Nan da nan falo ya rikice da hayaniya kamar za su ba hammata iska. Sai da ya tsawata musu sannan da ƙyar, Rahima ta wuce ɗakinta tana ci gaba da zage-zagen. Ya juya ya ba likitar haƙuri. Ta yi murmushi ta ce babu komai ai. Ya tambaye ta ko nawa ne kuɗin aikin da ta yi, ta ce ai kuɗinta suna cikin albashinta. Hajara ta taka mata ta mana sallama ta tafi. Suna fita yaye ɗakin Amira na bayan shi. Tana kwance akan gado tana bacci. Idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa cewa wai mai jinya ba ce wadda ta yi ɓari. Babu paleness alamun rashin jini, babu alama cuta ko kaɗan a tattare da ita. Ni dai na taɓe baki a cikin raina, sai mai idan ta yi ƙarya ciki. Wannan ai matsalar ta ce ba tawa ba. Matsala ta ita ce matsalar da ke tsakanina da mijina a yanzu. Na samu kujera na zauna a nan, babu mai ko a cikinmu. Na kalli yadda ya dafe kai a zaune. Har yanzu kayan aiki ne a jikin shi, bana tunanin ko sallar la'asar ma yayi. Na ɗan yi gyaran murya na ce, "Yayi ko za ka je ka canja kayan jikinka ne? Zan kula da ita kafin ka dawo. Ka yi sallah ma kuwa?"
Ya dago kai a hankali ya kalle ni kafin ya girgiza kai. Tausayinsa ya cika min zuciya. Na yi takaicin cewa yau ba ni ce da girki ba, da na faranta mishi ta yadda zai manta da komai da kowa. Na ce, "Ka je ka yi to, sai ka dawo." Ba musu ya tashi ya bar ɗakin. Ni kuma na ci gaba da zama a nan har Hajara ta shigo ita ma. Zuwa can Amiran ta tashi daga bacci. Muka matsa muna mata sannu. Hajara ta taimaka mata ta tashi zaune. Na mata ya jiki, ta amsa tana wani yamutsa fuska. Ban ƙara ce mata komai ba sai wani kallo da na jefa mata wanda ya sa ta shiga taitayinta a take. Ita ta san ni ba sakara ba ce, kamar yadda na san ita ma ba sakarar ba ce. Ta fahimci ma'anar kallon da nake wurga mata sarai. Na bas na wuce ɗakina. Washe gari kuwa haka aka yi ta zuwa dubiya da jaje. Janan da yaya ma sun zo. Bayan sun duba ta, muka nutse a ɗaki ne da Janan. Tunda ta zo take bi na da kallo cikin alamun tambaya. Na san hakan baya rasa nasaba da yadda ta ga na yi wuri-wuri na canza kama. Muna shiga ɗaki kuwa ta fara watso min tambayar lafiya? Na yi rashin lafiya ne? Na zauna a gefen gado ina kallonta. Lafiya ta lau mana, me kika gani ne? Ta ce, "Ban gane ba. Ba ki ga ramar da kika yi ba ne? Kin kuma ƙara baƙi." Na ɗaga kafaɗa ta kawai. Halin rayuwa kenan dama, yau daɗi gobe maɗaci. Ita ma ta zauna a gefen gadon tare da dafa kafaɗa ta ta ce, "To Allah ya kyauta. Amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kada ki saka wata damuwa da bata kai ta kawo ba a cikin ranki ki janyo wa kanki wata cutar. Komai zai zo ya wuce." Na gyaɗa mata kai a hankali. Sannan ba za ta ji komai daga bakina ba, yasa ta kawo min hira wajen da take yin internship. Domin kusa gamawa, nan da watannin da ba su fi 3 ba za mu gama, mu zama cikakkun nurses. Daga ƙarshe ma dai muka fita ni da ita a wata 'yar madaidaiciyar motar ta, SUV Lexus UX ruwan toka. Mijinta ne siya mata. Da yake ta iya motar ta tun kafin ta yi aure, ita take kai kanta ko ina. Yanzu ma ita ta kawo su ita da yaya. Gidan yaya Hafiz muka je, matar Shawo ta karɓe mu da fara'arta. ‘Ya'yansa maza biyu mace ɗaya. Suka zagaye mu suna mana sannu da zuwa. Da yake lokuta da dama suna leƙo mu, amma zumuncin su ya fi ƙarfi da Amira. Amma muna gaisawan mutunci da ita. Bayan mun ɗan yi kamar hira minti 20 haka, muka masa sallama muka tafi. Muka nutsa cikin garin Abuja, shiga wannan gida fita wancan. Yawanci duk gidajen ƙawayen Janan ne, wasu kuma gidajen ‘yan uwansu ne. Sai da yayi ta kira ta akan tana jiranta, sannan fa muka juya. Bayan sun tafi na koma ɗaki na zauna ina jiran a kira sallar magariba. Na san yau idan na kwanta sai na yi ciwon jiki saboda yawace yawacen da muka sha. Kwana 2 komai ya natsa, komai ya koma yadda yake. Mun ci gaba da gudanar da rayuwarmu kamar da. Amira ma ta warware har ta karɓi girki abinta. Ranar Alhamis, ranar sati na ɗaya da zuwa Suleja. Abubuwa da dama sun ragu. Ina kuma ganin canji sosai tattare da yaya. Ya sauko sosai. Tunda yanzu mukan zauna mu hira cikin raha, mu ci abinci tare. Duk da lokaci zuwa lokaci yakan ɗan janye jikinsa, but I'm not complaining. Aikin rana na yau. Kafin in tafi na yi miya na ajiye a ɗakina, da haka ina dawowa na dafa kuskus muka ci a matsayin abincin dare. Yau ko hirar da ake yi ban tsaya ba. Ina mai da kayan kicin, ɗakina na wuce, na yi shirin kwanciyar bacci. Na masa sallama na faɗa ɗakin yaya na kwanta. Ina kwanciya bacci ya ɗauke ni. Yau ne muka yi akan ƙafafunmu. Saboda haka jin jikina nake yi kamar wanda aka yi wa dukan tsiya. Ban damu da jiran yaya ba, kamar yadda na ce, mun ɗan koma normal ne, amma ba duka ba. Duk da hakan yana damuna amma ban bari ya dame ni sosai ba. A cikin baccin na ji shigowar shi ɗakin, da alamu yau hira ba ta yi tsayi ba. Tunda ko cikakken minti 10 ban yi da kwanciya ba, ina jin motsinsa a ɗakin da alama shi ma shirin bacci yake yi. Amma saboda tsabar gajiya na kasa buɗe idona. A hankali na ji an zauna a gefen gadon. Tausassan hannu ya shafo gashin kaina zuwa gefen kumatuna. Wata siririyar murya very husky and soothing take kiran sunana. Amma daga nesa nake jiyo muryar kamar a cikin mafarki. Na'ila, baby. Hmm? Na amsa, amma na kasa ɗaga idona. Baby, aka sake kirana. Wannan karan desperately. Da haka na yi ƙoƙari na buɗe idona da ƙyar kuma a hankali. Ban san me zan ce ba saboda na kasa tantance tsakanin mafarki da farke. Shin wannan ma yana ɗaya daga cikin mafarkan da na saba yi ne? Ko kuwa dai da gaske ne? Ba kamar sauran mafarke-mafarken da na saba yi ba. Kamar su ɗin ne dai, amma ya bambanta. A maimakon dodon mutum da na saba gani, wannan karan sai na ido da ido da yaya. Wanda ya saki wani tattausan murmushi lokacin da ya ga idanuwa na sun buɗe, mun haɗa ido da shi. Na yi scrunching eyebrows ɗina in confusion. Mafarki nake yi?
Ya ƙara shafa gefen fuskata. I love you, baby na. Scratch that. Be it mafarki ko rashin mafarki, it doesn't matter. What matters is that yaye ne, mijina, nake gani a zaune a gabana. Yana farta min abin da na jima ban ji daga gare shi ba. Sanyin da ya mamaye ƙirjina a wannan karan, Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. Sai dai baccin da ke cikin idona ya rinjaye ni. Da ƙyar nake dan ban iya ɗaga idanuna da suke koma suna liƙewa kamar ana jona musu maganaɗisu. Na dafa hannun shi da ke kan fuskata. Yaya. Na samu na furta hakan a hankali, kafin bacci ya sake ɗauka ta. Hakan bai hana ni jin warmness ɗin da leɓensa suka haifar a goshina ba. Ban kuma daure murmushin da ya subuce min ba, duk da baccin da yake cin ƙarfina. Kiran sallah farko a cikin kunnena. Na buɗe idona a nutse. A hankali kuma abubuwan da suka faru a daren jiya suka fara dawo min. Tunanina ɗaya a lokacin, shin mafarki ne na yi? Sai dai daga jin ɗumin jikin da ya kawo ni ya rukunkume ta baya, kamar wanda yake tsoron kada a ɗauke masa ne, ina tantamar idan mafarki ne. Murmushi ya fara ƙoƙarin subuce min. Wani irin sanyi, aminci da salama da na manta rabon da in ji kwatankwacinsa suka dinga kwarara suna shiga cikin zuciyata. Mara ta cike take tab da fitsari. Dalilin da ya tashe ni daga baccin ma kenan. Amma na kasa zama jikina daga nashi. Sai ma ƙara lafewa da ni a ƙirjinsa ina jin bugun zuciyar shi. Mun jima a haka har zuwa lokacin da ya farka, sannan na ɗaga kai, tare da ƙoƙarin zame jikina daga nashi, wanda sai lokacin ne ya sake ni. Sauka ne daga kan gadon na shiga ban ɗakin. Bayan na gama abin da zan yi, na ɗauro alwala na fito. Ina fita shi ma ya shiga ban ɗakin. Na gyara jikina tare da fara nafila kafin lokacin sallah ya yi. Ina jin lokacin da ya fito shi ma ya shirya ya fita zuwa masallaci. Ina cikin naɗe abin da na yi sallah na ji ya dawo. Ina jin lokacin da ya mai da ƙofar ya rufe. Na yi shiru a tsaye ina jiran na ga abin da zai yi ba tare da na juya ba, saboda ban san abin da zai faru ba. Kawai sai je ni an rungume ni ta baya. Ya lalubi kunne na ya ce, "Good morning, baby." Ni kunya ce ma ta rufe ni. Na ce, "Ina kwana, yaya?" Ya natsa kan shi gefen wuyana yana humming. "Lafiya lau, baby na, kin yi bacci lafiya?" Na gyaɗa mishi kai tare da juyawa ina kallon shi cikin murmushi, sosai ma. Bai ce komai ba sai ƙara jana cikin jikinsa da ya yi. Ya ƙara saka kanshi a wuyana yana shaƙar numfashi. Abin da yake matuƙar ƙauna kenan, mun jima a haka kafin ya ɗago ni yana kallo na. God, how I miss you. Na ɗaga hannu na shafo gefen fuskar shi. I miss you too, yayana. Daga nan kuma abin da ya faru sirrinsu ne. Sai can da rana ta fito sosai, sannan na raka shi ya fita bayan na soya mishi kwai ya ci da biredi da shayi. Yana dawowa daga raka shi ɗin da na yi na ci karo da Rahima a ƙofar kicin ta baya. Ta coge tana watsa min kallon tara saura. Na gaida ta fuska babu yabo babu fallasa. Ta ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa ta ja tsaki. Jarababbun banza da wofi. Ta faɗa hakan cike da tsana da ɗacin rai. Ban ce mata komai ba, ban ma ji komai a cikin raina ba. Farin cikin da zuciyata take ciki a lokacin ya wuce tunanin mai tunani. Babu abin da zai faru ya wargaza min wannan jin daɗin. Da haka na haske ta da murmushin tura haushi kawai na ƙara gaba. Ina shiga kicin ta sake biyo ni. Kina nufin yau da abin da za mu karya kenan? Ta faɗa tana nuna flask ɗin ruwan zafi da biredin da na ajiye akan dining. Sheƙeƙe, kamar wasu kayan kashi. Na ce, "Eh mana, me suka yi ne?" Kafin ta ce wani abu, Amira ta faɗo kicin ɗin sanye da rigar bacci ta leshi, wadda ta tsaya mata iya gwiwa. Ta kalli yadda muka yi cirko-cirko da mu kamar wasu zakaru. Ta ɗauke kanta ta hau buɗe-buɗen drawers. Ni ce ma na fara gaida ta, sai da ta ɗauki gwangwanin white oat sannan ta amsa. Ni ma na ɗauki yogurt daga cikin fridge na koma ɗakina. Bashin baccin da na ci na biya kafin lokacin tafiya aiki ya yi. Shikenan muka shirya abinmu. Rayuwa ta ci gaba da tafiya. Akwai lokuta da dama da saɓani zai shiga tsakaninmu, hakan bai taɓa affecting rayuwar aurenmu ba. Ba ma bari saɓani ya kai mu ga ɓacin ran da zai hana mu jin daɗin rayuwar aurenmu. A hankali azumi na ta matsowa, ranar nan kwatsam sai ga yayi da albishir ɗin za mu je umara da shi. Wayyo! Murna har sai da ni hawayen daɗi. Na fara kiraye-kirayen wayar 'yan uwa da abokanan arziki ina albishir. Washe gari sai rigima ta ɓalle. A cewar Rahima, yayi yayi rashin adalci saboda wancan karan ma da zai tafi tare da Amira suka tafi. Wanda hakan yake nufin wannan ton ɗinta ne kenan. Yayi ya ce, "Ni ma haka na ji shi daga sama kamar yadda kika ji kima, ba ni da alhakin kuɗin jirginta. Illa iyaka mu tafi tare mu kuma dawo tare." Da ta ji haka kuma sai ta yi shiru ta fara ƙoƙarin naɗe tabarmar kunya da hauka. Wai ai duk da hakan dai ai ta hauka makami. Yayi koye banza da ita ya juya yana kallon Amira.
Yana gaya mata ta yi list ɗin abubuwan da za su buƙata kafin tafiyar mu, ta ce to. An yi hakan da kwana 2 sai ga Amira da nata bidirin ita ma. Ranar Asabar ce, lokacin saura sati 2 mu tafi. Na tura yayi falon shi yana karatun jarida, ni kuma na hau gyara mishi ɗaki. Da ban ɗaki na fara, bayan na wanke shi tas na ƙalƙale shi, yana ta sheƙi da tashin ƙamshi, sai na koma bedroom. Ban san lokacin da Amiran ta shigo ba, wataƙila lokacin ina ban ɗaki. Ina jiyo sautin muryoyinsu daga nan. Wai ita ma dadinta ya biya mata umara. Da alama kenan tare za mu tafi da ita. Tana faɗin hakan tana ‘yar dariya. Sai dai daga jin yadda murya yayi ta yi a lokacin, abin bai bashi dariya ba. Kai tsaye ce babu inda za ta je. Da ta ga ta yi roƙo da magiya ya kafe, sai ta ce kawai za ta bi 'yan gidansu su tafi tare. Ya ce ai ba ina nufin ba za ki bi mu ba ne, ina nufin babu inda za ki je, kina gida. Murya na nuna ɓacin rai ta ce, kana nufin ai asarar kuɗin da aka biya min ko me? Ya ce lokacin da aka biya miki kuɗin ba a nemi shawara ta ba, ko an nema? Kada ki manta kuma abin da ya dace a yi kenan tun daga farko. Ta inda ake hawa kuwa ai ta nan ake sauka. Ta yi shiru, can kuma ta ce, amma ka san duk shekara muna zuwa hajji da umara ko? Ya ce ba a taɓa tambaya ta ba, ko an taɓa? Na yi iyaka da zan iya na kuma gaji, saboda haka babu inda za ki je wannan karan. Idan kuma za ki musu da ni ne to mu zuba dan Allah. Sai ta kame bakinta ta kulle, na girgiza kai ina ɗan murmushi. Dama masu iya magana sun ce idan tura ta kai bango. Har na gama ayyuka na ban sake jin ɗuriyarsu ba. Sai sautin ƙara talabijin ko muryar yaya idan yana amsa kiran waya. Zuwa can na fito daga ɗakin hannuna riƙe da basket da na matse bedsheet da ƙananan kayan yaya. Na wuce su zaune a falon sun yi jigum-jigum. Bayan na fita na shanya kayan, na koma gidan ta ƙofar waje. A ƙofar shiga muka ci karo da wata mata. Muka kalli juna ni da ita. Kamar na santa, amma kuma na rasa inda na santa. Na dakata ta shiga kafin na rufa mata baya. Sai da muka shiga falo na ga ta yi hanyar ɗakin Rahima, ni kuma na koma falon yaya. Lokacin ɗora girkin rana yana yi na fita, na hau dafe dafe. Yam porridge na yi, na yi dambun kuskus da lemon cocktail. Ina gama shirya abincin akan dining Rahima ta fito ta kwashi abinci da yawa ta koma ɗakinta. Ban mata magana ba saboda baƙuwar da na san ta yi. Ɗakina na koma, na yi wanka tare da sa ƙananan kaya. Rigar blouse da dogon wando, na ɗora hular boni na sa slippers mai taushi, na fito zuwa falon yaya. Rana haka muka yi ni, yaya bai leƙa ko nan da can ba. Sai can bayan la'asar sannan ya fita. Sai da yammar ne na fahimci wannan baƙuwar ba kowa bace face Halimu. Na bi ta da kallo cike da tsananin mamaki. Ta rame ta yi baƙi. Duk wannan kwalisar babu ita. Ba ka taɓa cewa ita ce Haliman nan. Kayan jikinta ma da ganinsa sun ga jiya sun ga yau. Ganin babu wadda ta yi min magana a cikinsu ya sa ni ma na juya musu baya. Na ci gaba da yankan kabejin da nake yi a kicin. Amma kuma zuciyata cike take da tunanin abin da ya faru da ita. A iya sani na Umar ta aura, to me ya faru ko sun rabu ne? Bayan na gama girkin kasancewar lokaci ya ƙure tunda har an gama sallar magariba lokacin. Hakan ya sa kayan ma na ba su akan dining gabaki ɗaya na wuce ɗakina. Wanka na fara yi sai da na yi sallah sannan na zauna zaman shafa mai da hoda. Ina cikin shafar na ji hayaniya ta fara tashi. Na ɗan dakata, jin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne yasa na ɗauki dogon hijabi na nazara na fito falo don ga abin da yake faruwa. Rahima na jingina da bangon falon. Yaya da Amira kuma na tsaye a tsakiyar falon sun yi cirko-cirko. Ana raba idanu kamar wasu zakaru. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.